بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 5 ko ga watan Al-Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da shidda a 20 ko? Muna luben yau ko? 21. Muna 21 juin 2026, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na bakwai ko a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, na wannan adiba shi na babban malami Abu Abdurrahman, ba shi ba, Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Ko a hidda wancan waje, taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lafiya ga musulmi. A shidda ko? To kenan 6 ga watan Al-Muharram. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ba mu gushe ba muna gaba wadda daga ita zai shiga littafi, sai an yadda wannan waje kenan sai a sa ƙara daga nan ai babu ƙara ko kaɗan. Na'am. Kenan a taɓa wannan in.
Na farkon. Ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, yawa. Kenan kamar yadda na ce, insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na bakwai. Muna gaba wanda daga ita insha Allahu ta'ala sai shiga littafi, wanda wancan karatun mun zo ƙarshe inda malam yake cewa wa haka za ila dafni wa ziyaratul qubur. Amma za mu karantawa tun daga nan sama, safaha ta 10 ko? Sai malam yake cewa thumma ma yajibu ala aqaribul mayyiti, sai abubuwan da suka zamana dole ga 'yan uwan mamata, mina sabari, na daga haƙuri, wa rida bil qadar, da kuma yarda da ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wani kawai lokacin shi ne yayi, wal istirja'u, da kuma faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa ihdadil mar'ati ala zawjiha, da kuma kimce mace zuwa ga mijinta, shine da shirya mace domin yin takaba. Muna fahimta takaba, ai an san me ake ce ma takaba ko? Shine idda da mace za ta yi lokacin da mijinta ya mutu. Nan ma akwai bid'o'i da dama da miyagun al'adodi wanda ake sa mata. Takaba ba wani abu ne ba wanda ake cewa ki zo an saki kuma ki zo za a cire ki. Bakin da mijinki ya mutu to kin shiga takaba. Mace mai takaba za ta iya yin wanka, za ta iya yin abinci, za ta iya yin kaza, za ta iya yin kaza. Sai dai hita ne ba ta yi, sai tare da larura da kuma irin ado da mata suke wanda ba su da mazaje su hita waje da sauransu. Muna fahimta. Amma mace mai takaba za ta kula da tsaftarta, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Za ta yi kawai zaman nan ne da musulunci ya ɗora mata za ta yi na tsawon wata 4 da kuma kwana 10. Kenan akwai al'adodi da muke ake yi da dama wanda sun ci karo da shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda insha Allahu ta'ala za mu yi magana su a cikin wannan karatun namu. Sai malam ya ce sadisan, na shidda, ma ya harumu alaihim, na daga abubuwan da ya haramta akan mamata, minan nahiyati wa darbil hududi wa shaqqil juyubi wa ghairi zalika. Malam ya ce na daga me ake cewa, na daga irin kuka na mutuwa da ake mun shiga uku mun lalace, da kuma botun yayi ta bugun jikin shi, da kuma ta kaya, wa gairi zalika, da wasu abubuwa wanda suke ba wannan ba. Yace ka na'ihi alal manabir, kamar irin shelan mutuwa da ake yi akan almanabir, abubuwa da ake irin wannan na masallatai na da, duka ba daidai ba ne ba. Yake cewa summan na'ayul jana'iz, sai kuma abin da ya shahi shela na cewa za a yi jana'iza, shi wannan musulunci ya yarda da shi. Sannan na takwas ya ce alamatul husnul khatima, alamomi na cikawa da imani. Sai na tara yake cewa sina'un nasu al mayyiti, yaban mamaci da mutane za su yi. Muna fahimta, kamar yadda muka ce in mutum ya mutu ana son a rinka gayin alkhairin shi, in kuma ya yi ko shi yasa daɗin mutum ya lizimci aikin alkhairi, ka samu wasu ayyuka alkhairi ka dawwama a kansu. Daga an ce wane ya mutu, wurin kwatance za ka ga sai an ba da misali da wani abu wanda ka shahara da shi ko? Sai an ba da misali da wani, a ce a wane ya mutu, a ce wane ne wane, ce wannan wanda yake rige kowa zuwa masallaci, iko Allah, kaga misali mai kyau ko? Ce wane ya mutu, wane ne wane, a ce a wannan wanda suke zama suna kwas, ko wanda suke zama suna lido, ko wanda suke zama suna gurin mutane. Kaga duka shaida ne mara kyau. Ce wane ya mutu, wane wane, wannan mutumin wanda ga azumi yake sadaka kaza ko yake kaza, ya zama na akwai ayyuka alkhairi. In ba haka nan ba, in dai baka dawwama kan ayyuka alkhairi ba, za ka dawwama kan wasu ayyuka ne marasa kyau. Kuma in ka mutu za a ce wane ya mutu, to akwai abin da sai an gaye shi za a ganewa. Ko wani bawan Allah da ya mutu ana ta kwatanta shi ba a gane ba, aka ce ina wannan wanda suke zama suna kwas. To ka ga mi amfanin wannan shaida.
Shi yasa yan uwa mu lizumci ayyuka alkhairi. Kenan in mutum ya mutu ana son kuma a ringa ganin ayyuka alkhairin nashi. Kenan to ka dage kai in ba ƙarya ba kake so amma koko. Sai na bakwai, na goma, mala yake cewa gusul mayyit shine abin da ya shahi wankan gawa. Shi ma za mu zawa mu me shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tanadar ga dangin mamaci. Sai mala ya ce wa haka za ila dafni wa ziyaratul qubur. Haka dai za a ci gaba da bayani cikin wannan littafi har zuwa binne mutum a cikin kabari da kuma ziyartar kabarin nashi yadda shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta karantar. Sai mala yake cewa wa khatamtuhu bi faslin khasin bi bida'il janaiz. Mala ya ce wa khatamtuhu bi faslin khasin bi bida'il janaiz. Na cika wannan littafi nawa da wani fasali na daban wanda yake bayani kan bid'o'in jana'iza. Yake cewa istaw'abtu fihi jami'i ma waqaftu alaihi min al-bida'i mansusan alaihi fi kitabi min kutubi ahli al-ilmi qadiman wa hadithan. Mala yake cewa na tattara duk wasu abubuwa wanda suke na bid'o'i, shine na yi ƙoƙarin tattarawa duk wasu abubuwa wanda suke na bid'o'i wanda na kai gare su, kenan mansusan alaihi, wanda ke da kwai nassoshi a kansu fi kitabi, nassoshi a kansu a cikin alqur'ani da sunna. Yake cewa kuma min kutabi ahli ilmi, wanda na tattaro su ne daga littattafan ma'abuta ilimi qadiman wa hadithan, tun daga malaman can baya har zuwa malaman yanzu. Muna fahimta kenan littattafan magabata da kuma littattafan wanda suke malumai na zamanin shi. Mala yake cewa aziyan kulla bid'atin ila mawdi'iha min kutabihim. Sannan ina ƙoƙarin nuna cewa duk wata bid'a da na ɗauko nace bid'a ne, kenan ina cewa wannan bid'a ne, na ɗauko wannan bid'a a cikin littafi kaza an yi bayani cewa kaza bid'a ne. Muna fahimta. Sai yake cewa wa man lam yu'da ilaihim fa huwa mimma yahkumu manhajul ilmi fi usul bid'i annahu minha. Yake cewa amma wanda kuma bince akwai shi cikin littafi kaza ba, misali sai malam ya zo kan wata bid'a sai ya ce shi da kanshi sai ya ce wannan abin bid'a ne. Kenan ai ya ce duk abin da ya zo bayanin kanshi na bid'a zai komawa ya ce ya ɗauko cikin littafi kaza ko? To ya ce in ya zo ga wata bid'a wadda ba a yi rubutu a kanta ba, sai yake cewa to kenan shine zai yi hukunci da kanshi na cewa kaza bid'a ne, amma tare da bayanin usul, tare da bayanin asali da dalilai wanda suke nuna cewa wannan abin bid'a ne. Misali, kamar yadda malamai suke cewa kowace bid'o'i malaman yankin suke rubutu su bayyana cewa wannan bid'o'i ne. Misali akwai yanzu in ka ɗauki wannan al'adodin da muke da na ce a sa Ƙur'ani ko a sa laya, in ka ƙetara nan kurkusa Nijeriya ai ba san su ba. Muna fahimta. To balle yanzu kana jiran wani malami daga Saudiya ya ma fatawa ya ce ma wannan bid'a ne, shi bai ma san wannan abun ba. Kenan bid'o'i wanda suke faruwa na zamani malumman yankunan suke bayanin cewa wannan abin bid'o'i ne. Sai malam yake cewa wa kathirun minha min bid'il ashir, mahi yawanci ma bid'o'i ne na kawai wanda suke bid'il ashir, bid'il ashir al-hadir shine bid'o'i wanda suke na zamani da ake kawai, kamar wanda can magabatan zamanin magabatan ba su san su ba saboda ba a aikata su ba. Kenan sai yanzu nan wurin abubuwan suke faruwa a wannan zamanin, kenan dole su ne malaman zamanin da za su yi hukunci akan wannan. Almuhimmi abin da malai yake bayani a nan shine cewa zai yi abin da ya cike wannan littafi da shi shine wani babi na sukutum wanda yake bayani kan bid'o'in jana'iza. Malai ya ce kuma na yi matuƙar ƙoƙari in ga na tattaro duka abin da suka shahi wannan bid'o'in na jana'iza wanda ke da kwai nassi a kansu cewa kaza bid'a ne. Muna fahimta. Kenan wanda ba su da asali ya ce tun daga littattafan magabata har zuwa littattafan na malaman wannan zamanin. Yace kuma ina mai ƙoƙarin ishara in nuna ma cewa kaza da ake a wurin mutuwa bid'a ne, kuma ga littafin da ya bayani. Yace sai kuma wanda suka faru wanda ba a yi bayanin su ba a can baya, saboda mi yanzu ne suka faru su suka gansu. Yace zan yi ƙoƙari in hukunta su amma tare da tabbatar da ƙa'idodi wanda suka sa sai an ce kaza bid'a ne, sai abu ya cika sharaɗi kaza, sai ya cika sharaɗi kaza a ce bid'a. To zai yi ƙoƙarin amfanin da wannan ƙa'idodin ya yi bayanin su. Muna fahimta, wanda ƙa'idodin ma ya yi bayanin su a can baya cikin littafi, za mu yi bayanin su. Sai malam ya ci gaba da cewa wa inni la as'alullaha tabaraka wa ta'ala, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ma abucin girma da ɗaukaka, an yanfa bi hadal kitab kulla man qara'ahu, Allah ya amfanar da duk wani wanda ya karanta wannan littafi, amin. Wa yaktub li ajruhu, ni kuma da na rubuta Allah subhanahu wa ta'ala ni ma ya rubuta mun wannan ladai. Wa misluhu liman kana sababa ta'alifihi, da kuma Allah ya rubuta lada ga wanda yake shine sila na rubuta wannan littafi. Ai mun yi bayani ko? Sai yake cewa kuma waliman qama ala tab'ihi, da kuma wanda ya tsayi kan rubuta wannan littafi. Mun gane kenan wanda ya tsayi kan buga wannan littafi shine wanda ya sa kuɗin shi aka buga wannan littafi. Malin shi ma yana cewa Allah ya bashi lada, ya ce innahu sami'un mujibun, ya ce saboda shi Allah subhanahu wataala mai ji ne kuma mai amsa addu'a ne, Allah ya karɓa. Malam yake cewa Dimashq, ya rubuta wannan littafi ne a Dimashq 24 ga watan Al-Muharram, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1388. Kenan yanzu shekara nawa da buga wannan da yi da shi? A? Yanzu nan duk za a ƙarawa sai zamana kenan mil katsan. To yanzu kuma muna mil katsan kalantiwit. A? Sattin daidai? A dai ƙara lissafi. To wani ya ce sankan, amma dai. To shekara 60 kenan yanzu da rubuta wannan littafi. Allah ya samu cika da imani. Sai ya ce Muhammad Nasiruddin Albani ya sa sunan shi. To kenan yanzu za mu shiga cikin littafi gadan-gadan. Malam sai ya saki mi lamba 1, yake cewa ma yajibu alal maridi, abubuwan da suka zama wajibi, abubuwan da suka zama na dole ga wanda yake mutum ɗan malati kuma musulmi. Shi ne za mu tashi kan shi. Sai yake cewa awwalan, na harko, alal maridi, abu na harko da ya zama na dole ga wanda yake ɗan malati ne, an yarda bi qada'illah, ya yarda da ƙaddarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kan shi. Muna fahimta. Wa yasbir ala qadrihi, sannan yayi haƙuri da wannan ƙaddarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya nihe shi da ita. Wa yuhsinu zanna bi rabbih, sannan ya kyautata ma Ubangiji shi zato, zalika khairul lahu, wannan shine alkhairi a gare shi. Kenan wannan yake nuna ashe ko da mutum ya ce ya yi imani Allah zai jarrabe shi, ban lokacin da kai imanin ma lokacin da Allah zai jarrabe ka, saboda Allah ya jarrabu wanda suka yi ka komi da komi. Haka ne ko ba haka nan ba? Allah ya jarrabi annabi Adam, ya jarrabi annabi Nuh, ya jarrabi annabi Lut, ya jarrabi annabi Hud, ya jarrabi annabi Isa, ya jarrabi Annabi Musa, ya jarrabi dukkan annabawa da ka sani, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya jarrabe shi. Kalli annabi Ayub irin jarrabawa da ya tsinci kanshi shekaru 17. Kalli annabi Yaqub irin jarrabawa da ya tsinci kanshi na ɗan shi ya bace tsawon shekaru masu yawa. Ha? Kalli Annabi Ibrahim. To annabawa ma Allah yana jarabtar su. To in Allah ya jarrabe ka da wani ciwo, kamar yanzu misali annabi Ayub, to ana son mutum ya yarda da cewa wannan ciwon Allah ne ya nihe shi da shi. Kenan kai ya sa ma ran shi cewa a'a wannan ciwon su wane ne suka mini sihiri, a'a aike ne aka mini, a'a kaza ne, a'a ka yarda na ji sihiri aka ma. Sihiri yana tasiri ne da izinin wa?
Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah. Kenan mutum ya yarda, ai karatun da muka yi kan kaddara ko karatu mu na usulul sunna ko, sannan kaddara bayan ka yarda da hukuncin Allah a kanka, wa yasbir, yayi haƙuri ala qadrihi, akan wannan kaddara da Allah ya nihe shi da ita, wanda a wurin shi shi kaddara ce mara daɗi, na me, na rishi ne, na ciwo ne, na talauci ne, na kaza ne, na kaza ne, na kaza ne. Babu shakka Allah ya yi alkawari sai ya jarabe mu. Sannan wa yuhsinu zanna bi rabbih, ya kyautata ma ubangijin shi zato, shine ya kyautata cewa Allah ya yi shi sanin halin da yake ciki, kuma Allah subhanahu wata'ala mai rahama ne, mai jin kai. Kenan kaka ɗauka dan ciwo na cinka ka ɗauka Allah bai da tausayi ko Allah bai san halin da kake ba, ka kyautata ma ubangijin ka zato. Muna fahimta? Kamar yadda zaka samu wasu in ciwo na cin su kaji suna wasu maganganu wanda in ba su yi sa'a ba suna iya kai su ga kahurci, ko kuma in mutum yana cikin wata jarabawa kaji yana wasu maganganu, mu anya duniyar nan ba an kallo ba ne, anya mu ba rakiya muka zo ba, anya ba ko ba haka ba ne ba. Kaga duka wannan muna nama Allah zato ne. Ko dan ka nemi wani abu baka samu ba, dan ka yi ta'adda ka yi ta tunanin to anya Allah nan ma kaza, duka muna nama ubangijin ka zato ne. Duk abin da ka nema kaga ka same shi, to ka gode ma Allah ne baka. In baka same shi ba, ka yi haƙuri ka ɗauka wannan shine alkhairi. Dan so da yawa kai kana addu'a kai ta Allah ya baka kuɗi, kai kuma ba san kuɗin nan ba in suka zo za su fitine ka su hana ka ka ba Allah, sai Allah ya barka da talaucin ka kai ta bin shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka yi ta fata Allah ya baka lahiya, wataƙila Allah yana kallon in ya baka lahiyan nan sallah ma sai ka ga dama ka yi, amma sai ya barka yau lahiya gobe ba lahiya, ta yadda ka rinka tana shi saboda yana son ka da alkhairi. Muna fahimta? To duk abin da kaga ya faru gare ka, to ka ɗauka wannan shine alkhairi. Kamar yadda mala alƙali ce, sai ka ga wani menene yake cewa ga bakin ƙari kuma ga bakin talauci ko? Yake cewa ka ga wani Allah ya shi sun dame mai ga kwarjini, shi kuma in ya zo wurin mata ƙila ko kari bai yi ba. To kowanne da kalar jarabawar da Allah yake mishi. Za ka ga wani Allah ya jarabe shi da zama tuzuru ko wani Allah ya jarabe shi da zama da mace ɗaya, wani Allah ya jarabe shi da zama da mace biyu, wani Allah ya bai da uku, wani Allah ya jarabe da huɗu. To almuhim abin da ake so ka yarda cewa Allah ya hika sanin halin da kake ciki, kuma ka yarda cewa ba wanda isa ya kawo ma canji daga wannan yanayin da kake ciki sai shi. Muna fahimta ko? Sai ma yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai manzon Allah tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ajaban li amrul mu'minin, abun mamaki ga mutum wanda yake mai imani, ya ce inna amruhu kullahu khairun, kai shi mutum mai imani dukkanin al'amarin shi alkhairi ne ga baki ɗaya. Yace walaysa zaka li ahadin illa almu'min, kuma babu wani da ya isa ya samu wannan sai mutum mai imani. Allahu akbar. Menene manzon Allah sai ya ce in asabatuhu sarra, in abu mai daɗi ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, wannan godiyar da Allah shine alkhairi gare shi. Wa in asabatuhu darra, in wani abu mara daɗi ya same shi, sabara, sai yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, shi ma wannan sai zama mishi alkhairi. Ka ɗauki misali Annabi Sulaiman ko, lokacin da ya ce wa zai zo mishi da gadon Bilqis, matan nan ko, in ya inganta sunanta Bilqis in, wa zai zo mishi da wannan gadon? Wani ya ce zai zo da shi kahin lokaci kaza, wani da ya ce zai zo da shi kahin ya kifta. Ko da aka zo da gadon me ya ce? Sai ya ce wannan al'amari Ubangiji na ne, kuma ya yi haka dan ya jarrabe ni ya ga na gode mishi ko zan kahunce mishi, shine ko zan butulce mishi. Mu kuma yanzu bakin da kai wani kasuwanci ka ga wata riba mai zahi ta shigo, sai ka ce a mu an wasa, kullum ce musu suke, musu ce musu muke su zo a ba su sirrin, su zo a ba su sirrin, gani yake wata dabara shi ce kowa ko ba haka nan ba ne ba. Ya aka zo ana nemo wasu ma'aikata, in ka je ka haɗa wani dosan, ka je kai wani Sunanka na hitawa sai mu saka ce haba da Allah, daman na gaya musu ba su yin shawara ne. Maimakon ka gode ma Allah ka ce Allah ya yi haka ne dan ya jarrabe ni. Magabata bakin da suka ga ni'ima a gare su hankalinsu yana tashi, sun san jarabta ce. Kalli dai Annabi Suleiman, a ce za a zo ma da gadon mace wadda take sarauniya mai kuɗi mai sojoji, za a zo ma da shi kahin kyautawa ido. Maimakon da in yayi haka a yi ɗagawa ko? Ya ce to mu an wasa, sai ce la haula wala quwwata illa billah, wannan al'amarin Allah ne, kuma kawai Allah yayi haka dan ya jarabe ni ya ga zan gode mishi koko. La haula wala quwwata illa billah. Kalli Annabi Musa ha yana wa'azi aka ce wa akwai wanda ya kai shi ilimi, ya ce a nan duk kuma wa ya kai shi ilimi, shi da Allah ke ma wahayi. Baka ga da wannan ba Allah bai jarabe shi ba? A? To kaga wannan ke nuna ba rayuwa da take da daɗi irin rayuwar imani, saboda mi duk abin da yake kake cikin shi in dai kai mai imani ne alkhairi ne, kuma duk wata ɗaukaka da ka samu a rayuwa ba za ta sa ka yi ɗagawa ko girman kai ba. Kalli sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suka zo yaƙi, ko da suka zo suka ce kai ai yaƙin nan ma ha an gama, saboda mi suna da yawa ko Allah bai jarrabe su ba? A Allah ya jarrabe su saboda mi yawan da suka yi alfahari da shi. Amma ka kalla kuma can da suka aka razana su aka ce mutane sun tare kanku, suka ce kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah bai ba su nasara ba. To kaga wannan ke nuna in kaga Allah subhanahu wata'ala ya buɗa ma, to wallahi jarabawa ce. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya muna wannan bayani karar, sai Allah ya ce muna inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Shine na malam guluta ya ce daga an ga mutum da kuɗi sai a ce ya sha kwana, shi kuma ko hanyar bai biyo ba. A ai haka ake kallo, a ce a kai wani ina yayi aribe, ina yayi aribe. Wannan abin da ka gani wa jarabawa ce. Kenan annabi ya ce abin mamaki ga mutum wanda yake mai imani. A kage shi yasa ake son a sa addini ko ina. Yanzu in kai likita ne, wani ya zo wurinka sai kai wani analysis ɗinka kai kaza, sai Allah ya buɗa ma ka gano menene. Ai ta yawo wurin likitoci ba su gano meye ba. Kana ganin haka mutumin kamar magani ya warke, sai ka ce to wallahi Allah ya yi haka ne dai ya jarrabe ni. Dan yanzu sai ka fara girman kai in ba Allah ya taimake ka ba. To mu an nawa sa baka ga duk ya je wurin suwa na suwa da sun kasa ba, amma mu ya zo ya warke wurin mu. Kaga yanzu ya nuna su suke ba da lahiya. In sojoji ne aka je aka yi wata faraf, duk suka je suka buge tururi sai su ce a haba mala, yo ka san waye chef de mission in a yo ai in gaya ma da aka yi kaza aka yi kaza, sai ka yana ta ba da labari. Shi yanzu akan shi ya mamance da cewa Allah ne ya ba su nasara. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai bindiga tana tashi ne da izinin Allah ko? Duk in sai ka gama strategy taka ka halba ta ki tashiwa, ko kuma Allah ya makamtar da kai lokacin, ko Allah ya sa ma wani ciwo da baka iya taɓa bindiga, zai yi ko ba zai yi ba? To shi yasa masu imani duk lokacin da suka ga nasara suna gode ma Allah, kuma sun san wannan jarabawa ce. Kalli Annabi Ibrahim, Allah ya jarrabe shi ko? Ya ba shi ɗa, yana son ɗa. Kalli kungulum da aka ce yana ɗan shekara 80. To almuhim da ‘yan uwa, abun mamaki ga mutum wanda yake mai imani, in abu mai daɗi ya same shi sai ya gode ma Allah, in abu mara daɗi ya same shi sai ya yi haƙuri ya maida al'amarin shi ga Allah. Kaga babu asara cikin wannan. Wannan kuma ke nuna mana cewa in dai kace ka yi imani to kullum ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce kullum daɗi za ka rinƙa shi. Da shi ma daɗin ai jarabawa ne ko? Sai ka ga wani shi ya saba kullum in an yi composition misali yana zuwa premier, yanzu ranar da ya zo deuxième ko troisième sai ka ga yana neman ya rinƙa gaba da mahaliccin shi. Ban mance akwai shekarar da muka yi examen, wasu da aka azumi da aka hiddo ba su samu ba suka sha ruwa. Eh, kaga yan na yan ko? A nasu tunani kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Kaga wannan ai jarrabawa ce kuma ba su ci ta ba.
Yanzu ba ga examen ya zo ba, za ka ga uwayen yara da dama suna ta bibiyar bokaye da 'yan tsubu don ɗiyansu su sami examen. Kaga ai su ba su ci wannan jarabawar ba. Ina dalili ki rasa imanin ki saboda ɗan ki samu wata sakara abu certificate ko brevet ko kuma bac? Ina dalili? Kika sani sauran miki kwana 2 ko 3 ki mutu, ke yanzu kin je kin rasa imanin ki saboda shi ya samu takarda, kuma yanzu wanda samun takardar ma in ka same ta aikin da ke gaban ka yi wanda ka baro baya. Koko sai ka samu mutum da Masar doi malam ko dala 40 baya da cikin aljihu, ba an shi kumiya ba. Koko na malam ya ce sai ya jira kanin shi yayo a daidaita ya ce feti ba ni dai sannan ya dora shayi da Masar doi. To a wannan abin ya kai mutum ya je rasa imanin shi kan shi. Sannan za ka ga wasu in aka hiddo jarabawa kuma ɗiyansu ba su samu ba, ba su yarda da ƙaddara ba ce ba ha. In tana da kishiya ta ce aikin kishiyarta ne, in ba ta da kishiya ta ce dama an sa ma ɗanta ido. Ko ba haka nan ba ne ba? Musamman yaron da ke ƙoƙari yana kawo 13, 14, 18 a yi examen mai samu ba ce makiya ne. An gaya miki daman ki tashi tsaye. Ko? Ko ba haka nan ba ne ba? To saboda me duka mutane ba su san rayuwar da ke kansu ba, ba su san me dole in kace kai imani sai Allah ya ma wannan jarabawar. Wani yaron Allah zai hana shi ne saboda ya jarrabu uwayen nashi ya ga ya za su yi. Eh, yanzu ai su ne suke ta haukan ya samu ko suna biya mai kuɗi su ɗauko mai mushi ayi kaza ayi kaza, sai Allah ya ce bana ne ba zai samu ba, kai sai ya yi shekara 2 ko 3 ba zai samu ba. Mu ga ya za ku yi. Kai kuma da kai kana yi kaga ka hito ekri hada monsieur, ha baba to yau mu na wasa ne, hin wallahi na wasa ne. Na gasken shi ne Allah, kuma ya baka ne kai ma dai jarabe ka, sai ka je yana kai ni ko da na ga April ɗin nan ta farko nace tare da monsieur ne sai garanti. A yau mutu ka je ka ga ana yadda resulta ka kashe kunnen ka kaje. Da wahala ka ji ana ganin sunan mutum ya samu ya ce alhamdulillah, sai ka ji ihu we ko ba haka ba ne ba. Kai Allah. To ai wannan duk jahiliya ce, ba musulunci ba ne ba. Allah ya shirye da mu. To kaga kai ma in ka samu ba dama bace ta ka zo ka ce ya kun gani ko mun ga muku mun samu fit ku zo ba ku zo ba, haka ake cewa ko ba haka nan ba ne ba. Ina ta baka ke siyo inna, ina ta baka kana kai ka yanzu ba gashi ba. A daga an hindo ka samu ana ma barka ka ce to alhamdulillah mun gode ma Allah da ya ba mu, kuma mun san hakan ma da ya ba mu jarabawa ce tunda ya hana mu wa'ansu. Ya gani ka yarda shi ya baka ko wasu hanyoyinka ne, kai kuma da baka samu ba ba magana a yi ta kuka a yi ta murginononiya, wai haka ake yi ha. Musamman mata ka je kaga aka yi dubu samu wata daga nan sai ta ɗauke shaida munahika, wai kawai dan bata samu wai ta suma. Allah sa ki wuce can to ba sai ki je ki je abin da zaki gani ba. Allah bai baki abin da ya ba ko bare ba, da ya barki da hankalinki kadai. Wata gataccen mahaukaciya ce, wata gataccen wurin la haula, wata ga kai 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 malam jarabobi, wata gataccen makamniya ce, wata gurguwa ce, wata kuturwa ce. Ke Allah ya miki komi, wai kawai saboda ayi examen biki samu shikenan miki gode ba. Bare ne ko bare wancan aka hiddo wata cikin ta samu, an gayi ta samu kuma a ranar ne ko washe garin tana murnar ta samun ta mutu. To sai me? Ke da Allah ya barki da rayuwarki bai baki abin da ya baka ba. Koko sannan ƙarshe in mutum ya samu kuma sai ka ji ya shirya suwari tare da abokan shi. Eh, waye ce Allah ya bashi kenan ko? In aka haɗu da sun ma'amanu sun makafaru demi Ustaz, shi bai zama Ustaz ba kuma bai bar MC tare ba gaba ɗaya. Sai tattara abokan shi 'yan mata da samari ba a dai zuwa a dai hira a da duka shigantaka ce a yi. Koko sai ce a'a mu ba suwari za mu dai tattaro abokan 'yan mata da samari kai. Ai haka ake yi ko?
Uwaye su suke ba da kuɗi ha a ɗauko muka hayar rediyo kuɗin cashe na ba komi, murna ce, murna ce. Kaji fa. Me Allah ya ce in ya muku ni'ima kuka gode mishi sai ya yi mi tsakaninku da Allah nan godiya ce muke yi. A? To Allah ya shiryar da mu. Allah ya samu dace. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Babu shakka da Allah ya ce sai mun jarabe ku mu ga su wane ne daga cikin ku suka yi mi suka yi imani da gaske. To kai mai imani dole ka shirya rayuwarka akwai jarabawa, ko mai kyau ko mara kyau. Ko mai kyau ko mara kyau, kuma dukkaninsu jarabawa ne. Jarabawa ba sai mara kyau ba. Shi yasa tabarakal ladzi bi yadihi al-mulku huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi yasa in kaga ina mutane guda uku da aka yi mai jarabawa, ko da mai sanko ne ko kora da makaho da kuturu ko wanda aka jarrabe su ko wani ya musu addu'a mi suke so Allah ya ba su lahiya ya ba su arziki ko yanzu daga baya bayan sun samu kuɗin da aka zo musu kuma jarrabawa, kowanne sai Allah ya aiko mishi mala'ika da irin siffar da yake ce kai da ba na san ka ba har kai ma haka kake ce a shi kuɗin ma gadon sai yayi. Ko ba haka nan ba ne ba? A aya ko sai ka jana kai malam mu kuɗin mu na gado ne a tension in jo shi kakanka ga uban waye gada in gado ake ka ji ka duk wani mai kuɗi da ya shahara ka bincika sai ka samu uban shi ba wanda ya san shi. Ko in kama muku suna ba ruwana. Wallahi ba wasa ba. Shi wannan kaza na masu kuɗi biyar nan garin duk su gaya masu waye uwayensu wa ma ya san su. Kai shi kenan daga Allah ya zaɓe ka ya baka wasu 'yan daloli shi kenan suka jana a'a no abin sai ba gwamsa mu gado mu kai ƙarya kake wallahi. Shi yasa zaka ga wasu su sun mutu haɗiyan sun koma abin tausayi. Wallahi akwai wanda in an ce ma baban shi ya taɓa zama mai kuɗi sai ka ce ƙarya ce. Allah ya taimake mu. Malam ya ce wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la yamutanna ahadukum, kada ɗayanku ya kuskura ya mutu illa wa huwa yuhsinu zanna billahi ta'ala, face yana kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kakka mutu kana munin zato ga Allah, kana cewa to mu duk sallar nan da muke yi ma to kai akwai maganganu kamar yadda na ba da misalin su wasu mu suke a ana son kullum ka kyautata ma Allah zato, kana mai kwaɗayin rahama shi, kana mai tsoron azabar shi. Ka kyautata ma Allah zato, Allah cewa ba azzalimin sarki ba ne, wala yazlimu rabbuka ahada, inni haramtu zulma ala nafsi waja'alahu bainakum muharrama. Kenan ana son mutum zai mutu ya kyautata ma Allah zato, ya yarda ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sannan ya yarda zai mutuwa ne yana mai kwaɗayin rahama Allah kuma yana mai tsoron azabar shi. Mala ya ce rawahu ma Muslim wa Baihaqi wa Ahmad. Wannan hadisin Muslim, Imam Muslim da Baihaqi da Ahmad kuma su suka rawaito shi. Mala ya ce saniyan na biyu daga cikin abin da ake son dan malati ya siffanta da su, wa yanbaghi alaihi an yakuna bainal khawfi war raja. Ana son dan malati ya zama ne cikin hali biyu, yana halin tsoro in mutuwa ta tarda shi, shi yanzu wani aiki ma ne wanda Allah zai mai rahama. Muna fahimta kullun kakarin ka to a wa malam kullun ina kiyamul laili, kullun ina a kai mu aljanna lese fasi ƙarya ce. Ko kuma in kana cikin wa'ancan da aka ce wa man yuhibbuni wa man yarali fil jannati kulli bila buhtani, kaga to wai ka ji fa wai wani zai tashi da wata katuwar riga. Shehu in ya tashi da wannan rigar tashi tana da aljihu ko 7,000 ne ko 70,000, ka ji fa. Kabiru gaba ya ce wannan to ko dai rigar sarkin barayi ai ba a mutu wannan aljihunan, sannan dai aljihun za a yi ta zuba mutane. Mu dai wannan riga ba musu, kuma ƙarya ce ma bai tashi da ita. Duk wanda ya ce wani Shehu ce zai tashi da riga wallahi ƙarya ce, kowa sintir zai tashi. Eh, in kuma ka ce wani zai tashi da riga kai imani da wannan wallahi kai arne ne ba musulmi ba ne ba. Kenan ana son mutum ya zama na bainal khawfi war raja, yad'una na raghaban wa rahaba, suna roƙon Allah, suna kwaɗayin rahama Allah kuma suna tsoron azabar shi ga wanda ya saba mishi. Ko yake cewa ya kafu iqabillah, shine ya rinka tsoron Uquba, ya rinka tsoron azaba da Allah subhanahu wataala ya tanadi ala zunubihi, akan shi zunubin da yake. Dukkan ma ai muna aikata zunubai ko? To mu rinka tsoron haɗuwa da Allah dangance da wannan zunuban da muke aikatawa. Ko akwai wanda bai aikatawa? Babu shi. Dan annabi cewa ma da ba ku aikata zunuban kuna tuba, da sai Allah ya shahe ku ya kawo wa'ansu wanda in suka saba mai kuma za su nemi ya gafarta musu. Kaga wannan ke nuna cewa dan adam ma'asumi ne, dole mutum sai yayi ba daidai ba, kai ne ka bashi uzuri, kuma kai ma kai fatan Allah ya yi ma naka. Shi yasa Bahaushe ce laihi tudu ne, sai ka take naka sai ka hango na wani. Kai da kanka in ka laɓe ɗaki ka san irin ta'asar da kake yi, yanzu ga wani can yayi irin ta, sai ka hito kuma kana zage shi. Ko? To Allah ya shirye da mu. Sai yake cewa wa yarju rahmata rabbih, sannan ya rinka kwaɗayin rahama ubangijin shi. Shi dai ya san wannan zunubai da sai aikata kadai za su kai shi wuta, kuma ayyukan da ya na alkhairi ya san sun yi karamci, sai dai rahama Allah ta kai shi aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna face da rahama Allah, ba wanda aikin shi zai kai shi aljanna sai da rahama Allah. Ina mutumin da ya mutu wanda ake ba labari ya zo ya ce Allah ya ce a sa shi aljanna da rahama shi, ya ce Allah sa da aiki na. Da to shi aike bauta ake dare da rana, ta ya za a ce a sa shi aljanna da rahama Allah, a sa shi daidai aikin shi? Ce to a auna aikan da ya yi, bautar da ya da kuma ni'imomin da Allah ya mishi. Yanzu sai aka ce bari a ɗauko ni'ima ta ido guda, ni'ima ta gani wannan, banda ƙahuwa, banda lahiya, banda kunnuwa, banda gata da Allah ya mishi ya bashi uwaye, banda gata, banda arzikin da ya ci, wannan iska kaɗai, banda ruwa, banda ni'imomi daban-daban. Kai yanzu ka kalla yadda ake laye isansa in nan, kai da haka ake laye ruwa ya ka gani? Gogo. Ai shi yasa kullum malam Allah yana son mu da alkhairi. Duk abin da ya zama na dole sai an same shi a rayuwa, wallahi Allah bai sa shi ma mutane wahala. Kawai saboda rahamar shi. Galin hashin nan Allah ya sake shi kyauta, ba sai an buɗe wata mangaza ba, balle in kun zage su su liƙe mangazai. A'a, Allah ya sake shi kyauta. Kai yanzu ganin ka wannan lumfashin ko shekarun nan rabawa ake, kai ganin ka yanzu su wa'ansu sun mutu. A? Sai dai a ce bilje na shekara, duk wanda can an baya shekara 50, yanzu gwamnati ta rage 5, saboda gwamnati tana so ta ci gaba da aiki, tana buƙatar shekaru da yawa. Amma sai Allah ya bar shi a hannun shi, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke sa dariya, shi ke sa kuka, shi ke talautawa, shi ke azurtawa. Sai ka ji an ce tattalin arzikin duniya yana rawa. Oho, ko ba haka nan ba ne ba? Ai malam, lamarin Allah ai sai shi. Kalli duk tura wannan haukan da suke, arzikin da suke hauka, sai Allah ya sa shi inda ba su yi tsammani ba. Duk ilimin nan da suke kallon suna da, kuma har yanzu sun kasa ya za a yi a shanye duka fetur da ke da kwai nan da iraniyan da zinariya, ya za a yi shanji na ƙasar su kwashe ta nan su kai ta. A kai bi wannan bai isa ka gane Allah Allah ba ne ba, sai kai dan ya baka wasu 'yan daloli ka rinka tunanin wayan kai ne ko dabarar ka ko ƙarfinka. A Allah ya shirye da mu. Shi yasa Allah ba wanda zai shiga aljanna sai da rahama shi. To shi yanzu wancan sai aka auna ni'ima ta gani kawai. To sai aka ga ni'imar gani da ya kawai ko ita kadai bata kusa ba ta biya haƙin, ta biya ni'ima, ta biya wannan. Aka auno ayyukan nashi, aka ɗauko ni'imar ta gani, ni'imar ta gani ta yi rinjaye saman ka aikin nashi. To yaya? La ce ai wuta da shi. To ce Allah na tuba a sani da aljanna da rahamarka. Kai yanzu ka zo ka kalla wanda yake kwance likita, oxygen ɗin nan in aka sa shi na awoyi nawa ake biya? In ka ga bacteria in ai kanka bai ɗauka. To balle mutum ya sati cikin oxygen, amma kafin wannan shekara nawa yayi yana yawo ba oxygen, duka ai bai ɗauka ni'ima bace ba. Koko yanzu ba gashi da shi muke yawo. Ka zo ka ɗauki wanda asam ta taso mai yana lumhashin nan, Koko in an ɗauko ɗan famfon na an danna mishi sai ji rayuwar can ta dawo, to can da ba famfon ma. Amma duka ba nema ba ce, in dai bai ji ‘yan goma goma ba nan ciki da waje, zahiri da baɗini, a cikin kwanta da a cikin aljihu, to yana kala yanzu da saura. Lattijan da nake gaya muku wanda ya ce shekarar shi 80 ko 70 bai taɓa sanin hitsari ni'ima ba ce ba, sai da ya je likita rashin lahiya aka ce bai iya hitsari sai an sa tiyo. Kai yanzu ka taɓa tunanin hitsari ni'ima ce, sai dai ka je kawai ka sake shi ca, in ma kana jin daɗi ɗan gyangyaɗi ya kama ka. Ko? To yanzu wani na can ga dai azzakarin Allah ya mishi amma bai iya yin hitsarin. Ka ɗauka ni'ima ce? Ai duk muna kallon ba komai ba ne ba koko. Kai yanzu da a baka kuɗi a bar ma tiyan nan kullum hitsari baka yi da kanka, zaka ce a barka lokacin asirin kare ba wanda ya san me zaka yi. Kalli akwai wanda suna ci abinci ba su iya ci, ta serum ake sa musu ko ta wani tiyo za a sa musu wanda zai kaiwa. Kai kuma gashi ka ci abincin ma, in ma aka kama abincin sai ka ce kai wannan abinci dai babu nama. Dama ka samu Bahaushe ce dama ke ba da cira haure. To wani na can ga su nan su Suleiman an kawo musu to kai mu wannan to kai mu wannan to kai mu wannan to ko maimakon su ce kai Allah mun gode ma da ka mana wannan falala. A wannan cewa wani ma cewa zai mala wannan ce falalai. Ko ba haka ba ne ba. Wani na can kwance ta tiyo ake bashi. Allah ya shirye da mu. To wannan suna da kyau, kaga yanzu mun dan tuna wasu ni'imomi da Allah ya muna wanda can kana kallon ko to uwa uba ni'ima ta hankali da Allah bai yi ka mahaukaci ba. Wani shi tun da aka yi shi mahaukaci ne, wani sai da ya ɗana rayuwai sannan Allah ya zara zaren kuma duk likitocin nan sun gagara su dawo da shi. Wani ya san ni'imar gani ya zama makaho, kai kuma ga naka nan lafiya lau, ai ya kai ka gode ma Allah. Shi yasa magabata suke cewa suna kallon Allah zai kama su ne da sun kasa gode mishi kan ni'imomin. Ba wai su roƙi Allah ya ba su ba, wanda ya ba su ma godiya ta yi kaɗan wanda suke yi. Mu yanzu ai kallon da muke ba muna komai ba. To ta ya za a yi diga abu kai ranar mun taso da su sun samu post kaza post kaza, ni kuma gana har yanzu ina ta fama. Ka gode ma Allah akwai sauran rayuwai. Ko ba haka nan ba? Nawa kuka taso da su suna ci an tona kabari an sa su? A? Nawa ka taso tare da su yanzu wani ya shiga shaye-shaye? Kai Allah bai tilla ka cikin jarabawan nan ba. Nawa ka taso tare da su wasu sun shiga biyan mata? Nawa ka taso tare da su wasu kai la haula wala quwwata illa billah. Amma kai duka abin nan da Allah ya ma baka gani ba, sai dan abin da Allah ya ma wani wanda bai taka kara ya karya ba kai. Shi yasa annabi ya ce in kana son gode ma Allah kullun ka rinka kallon wanda Allah ya yi ta a kanka. To wannan ne masu kuɗi da dama suka rasa. Kullum ba su kallon Allah ya hihita su akan wa'ansu. Kullum naiwa yake kallo wanda ya hina shi, ai dole ka yi hasada. Dole ka shiga ka ce a hallaka wancan amma wani kaza amma wani kaza amma wani kaza. Sai yake cewa li hadisi Anas, mala ya ce saboda hadisin Anas wanda ke nuna cewa dole mutum ya rinka kwaɗayin rahama Allah kuma ya rinka tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala saboda munanan ayyuka da yake aikatawa. Yace annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dakhala ala shabin wa huwa bil maut. Ai annabi ya shiga wurin wani matashi yana cikin ciwo na rashin lahiya kamar zai mutuwa. Faqala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi kaifa tajidik, wane ya kake jin kanka, ya jiki? An ce ciwo ana ya ce da sauƙi, ya ce wai babu sauƙi. Ko ya jikin naka? Yace wallahi ya rasulullah, jika ya ce wallahi hada wallahi ya rasulullah, wallahi ya manza Allah, inni arjullah, ina tsananin so, ina bala'in ƙauna na in haɗu da Allah subhanahu wataala. Ah, ya ce wa inni akhafu zunubi, sai dai kuma ina tsoron zunubi na. Haka ake so mu kasance. Jiya na ga wani ya ɗora wani saci wai fulaka ne an sa ko an ce lahira ko an sa ko hanyar lahira an ce abu sannu.
Wani ya ce na ma yi demitur ba ma bi ta wurin balle ya bisa da na koma. Ya ce kalli yana son ya haɗu da Allah amma yana tsoron zunubin shi. To kullum wallahi kai da kanka ka san in ka zamna kai nazarin zunubin da kake aikatawa ka san da akwai matsala. A to amma sai ka tuna kuma rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga da ya ba annabi wannan labarin faƙala rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la yajtami'ani fi qalbi abdin fi mithli hadha al-mawtin. Annabi ya ce wannan abubuwan guda biyu ba za su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar bawa ba a irin wannan halin illa a ata'ullahu ma yarju, face Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abin da yake tsananin buƙata, wa aminahu mimma yakhaf, Allah ya tsare shi daga abin da yake tsoro. Muna fahimta shine mi tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ta dalilin zunubin da ka aikata, sannan bala'in san haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala sabida alkhairan shi, sabida rahamar shi. Muna fahimta Allah muna son mu haɗu da kai kuma mu ma muna tsoron zunuban da muke aikatawa. Shi yasa Allah ka azurta mu da tuba kafin mutuwan mu. Wannan yana ƙara nuna mana cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne mai sauƙin kai. Ko ba haka nan ba? Gashi dai manzon Allah ya hi kowa, amma kalli wurin wani matashi da bai da lahiya, manzon Allah da kanshi ya je ganin shi. Lokaci manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yanzu malumai da dama sun kwashe siffar girman kai, ko ba haka nan ba? To shi kaiwa, to kai ma kaiwa, ko mi ka yi shi? Kawai Allah ne ya dan ma wani abu ha, wanda in baka ba Allah da abin nan ba da shi za a dukunkune ka a yi jahannama da kai. Allah ya shirye da mu. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi yana zuwa ganin wa ya kai shi, wa ya kai waye kamar ka, babu. Amma gashi yana zuwa ganin dan malati har yana mai mi, yana tambaye shi halin da yake ciki, ce ya rasulullah ni ina son in haɗu da Allah amma ina tsoron zunubaina. Sai annabi ya ce to ya kwantar da hankalin shi, har in Allah ya haɗa ma bawa wannan abubuwan guda biyu a irin wannan yanayin da yake ciki, ya ce sai Allah ya ba shi abin da ya so, sai Allah ya kare shi daga abin da yake tsoro. Allah ka taimake mu. Ya ce akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu hasan. Yace Tirmidhi ya hitar da wannan hadisi kuma isnadin shi yana da kyau, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa Abdullah bin Ahmad fi Zawaid az-Zuhud, da dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Zawaid az-Zuhud, wanda baban nan shi na littafi mai suna Kitabu Zuhud. To shi kuma ɗalibin shi ne, an yi bayani a cikin usul sunna ko. To in ya ga cikin karatun da ya yi wurin baban shi wasu hadisai da ya kamata baban shi ya sa a babi kaza, baban nashi ya mance bai sa ba, shi in ya ɗauko sai ya ƙara da wannan hadisan. Shi yasa ake cewa az-zawaid kenan, ƙarin da dan wannan yi. Malam ya ce safha na 24 zuwa 25, ya ce wa Ibn Abi Dunya, kama Ibn Abi Dunya fi targhib, shi kuma mujalladi na 4 shahi na 141 yake cewa wazallahu fi mishkat, kuma malam da kanshi ya yi bayanin hadisin a cikin littafin shi safa na 100 na 1212. An ce lokaci yayi, muna iya wucewa? Saura minti na 7. To muna iya saurarawa kenan sati mai zawa in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya kai muna rai, sai mu tashi safa na baya inda yake cewa ma hamashtar da bihil mard, duk yadda dai ciwon mutum yayi tsanani, fala yajuzu lahu an yatamanna al-maut, bai dace ba ga mutum yayi fatan mutuwa, li hadisi Ummul Fadl radiyallahu anha, saboda hadisi Ummul Fadl Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dakhala alaihim, manzan Allah ya je ganin su, wa Abbas ammi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashtaki, ya je ganin tonton in shi Abbas da bai da lahiya, fatamanna al-Abbas al-maut, sai shi Abbas in yayi fatan mutuwa, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzan Allah ya ce mishi da shi, ya am, Ya kai amina, la tatamanna al-maut, kada kai fatan mutuwa. Me yasa annabi ya ce baba in kai zamanka a duniya kana aikata aiki alkhairi, in Allah ya jinkirta ma ba sai ka ƙara ba? Yace in kuma Allah ya jinkirta ma kana aikata aika mara kyau ba sai ka tuba ba? Kenan dai a kowane lokaci jinkirin alkhairi ne ko? Sai ce sai dai ka roki Allah, in mutuwa alheri ce Allah ya saka mutu, in kuma rayuwa ita ce alkhairi a gare ka Allah ya rayar da kai. Za mu saurarawa nan saboda lokaci, inda muka yi daidai ko inda muka yi aka ji ayin kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Eh, kahin nan akwai ɗan uwa da muke tare da shi wanda kusan ko kullum in ana karatuttuka kuna ganin shi, Malam Yahaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma baban shi rasuwa jiya da dare. A yanzu haka ina kyauta zaton yana sama hanyar zuwa can garin nasu Arlit inda baban nashi yake. To kenan yana da kyau mu taya shi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi lahiya, shi kuma mamacin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mai laihikan shi da kurakuran shi da kuma uwayenmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Mu da kuma muke raye in tamu mutuwar ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sannan hallau kuma muna da anguna guda biyu, akwai Malam Rabiu da kuma Malam Jamil, wanda su ma duk kun san su. To muna yi musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin aurarrakin su da kuma aurarrakin da aurarrakin musulmai baki ɗaya. Sannan muna fama kuma da tuzure ga sunan gwagware daban-daban. A to muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala su ba ya hore musu kuma ya ba su mataye na gari. Wanda kuma suke da niyyar ƙari Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu, ya ba su ikon ƙari kuma ya ba su ikon yin adalci. Wanda kuma cikin wanda Allah ya nihe su da wannan jarrabawa za su idawa a haka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi da alkhairi. Ba mun ba a ai jarrabawa aka ce sai ka ga ba mamaki ba a dare Allah dai kawo sauƙi. Amma ai daga cikin jin daɗin rayuwar mala akwai aure. Mala Haru kana na ammi ƙasa ne. Kai shi haka kalan bayi. A kuna fata. Na'am, akwai tambaya. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lala, kuskure kuma Allah ya yi mana. Dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san buƙatocin ya Allah ka biya mana. Ya Allah muna roƙonka ka shirya da mu shirya ta addinin musulunci, ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, kuma ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah in tamu mutuwa ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu ce a gare mu. Ya Allah muna roƙonka ka sa mota al'umma suna kuka da sun yi rishi mutanen da suke da amfani a cikinsu, mu kuma Allah ka haɗa mu da rahamarka.
Wani yana tambaya wani littafi ne ake karanta.
To wannan kai da shi ne. Allah muna roƙonka akwai yan uwa da dama da suke cewa suna bara addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocinsu, ya Allah ka biya musu buƙatocinsu na alkhairi da mu da su baki ɗaya. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatutukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, agajinka muke nema, ya Allah ka agaza mana. Ya Allah kai ne kaɗai mai arziki kuma kai kaɗai ke azurtawa, ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka shugabanninmu ka taimake su akan manuhohinsu na alkhairi. Ya Allah in ma suna da wasu manuhohi mara kyau kai ne mai shiryawa, ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah muna roƙonka mu kuma ka ba mu ikon nauyi da ka ɗora mana akan mu, ya Allah ka ba mu ikon sabkewa.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.